'Yan ta'adda sun buɗe wuta a masallacin Juma'a a Katsina. Har yanzu ba na dafa wa mijina abinci, kuma ya amince da hakan, in ji Laila. Fitacciya kuma shahararriyar 'yar kasuwan nan Laila Ali Usman, wadda take amarya a gurin Honorable Yusuf Adamu Gagdi, ɗan majalisar wakilan Najeriya mai wakiltar ƙananan hukumomi uku a jihar Plateau. Laila ta ce duk da kasancewarta ta yi aure yanzu, amma har yanzu ba ta dafa wa mijinta abinci, wato Honorable Yusuf Adamu Gagdi. Kuma a cewarta mijin nata ya karɓi hakan, ya amince da hakan 100%. Laila dai wata mata ce mai tafiyar da rayuwarta a cikin tsari, tsarin kuma da ta tsarawa kanta da kanta. Duk abin da ta ga ya kwanta mata a rai kuma tana so ta yi, to ba fa ruwanta da duk zagin da za a yi mata. Wannan abin da ta yi niyya sai ta aikata shi, sannan ta rufe kunnuwanta daga sauraron zagin mutane. Daga cikin irin tsare-tsaren nata ne ta bayyana wata magana a cikin wani shiri da ta yi a baya tun kafin ta yi wannan auren, wanda a cikin shirin ta ce dukkan aure-auren da ta yi guda biyu a baya ba mazajen ne suka rabu da ita ba, a'a, ita ce dai ta rabu da su, ta sake su, domin ita duk abin da ta ga zai jefa ta a damuwa da tashin hankali, to ko menene za ta yi watsi da shi ta rabu da shi. A cikin shirin kuma Laila ta ƙara da cewa ita fa idan miji ya aure ta to ba ta dafa mai abinci, tunda dai ko addinin Musulunci bai ce dole ne mace sai ta dafa mijinta abinci ba, amma kuma shi mijin an sa masa dole ne ko ta halin ƙaƙa sai ya ciyar da matarsa, ko dai ya dafa matar tasa abinci da hannunsa, ko kuma ya aika a siyo mata, ko kuma shi ya je da kansa ya siyo mata. Ko ma dai ya zai yi, kawai ya zama dole dai ya ciyar da ita ya kuma shayar da ita, sannan ya tufatar da ita da kuma ilimantar da ita, bugu da ƙari kuma da samar mata gurin zama wato muhalli. To kwatsam yanzu sai aka sake gayyatar Laila zuwa wata 'yar tattaunawa, sai kuma aka cillo mata wannan tambaya kasancewar yanzu ta yi aure tana da miji, inda aka tambaye ta cewa shin har yanzu ba ta dafa mijinta abinci? Ga amsar da ta bayar a shirin Rayuwata Talk Show na kafar watsa labarai ta Tubeless Media Concept.
Zan ɗan katse kyana. Akwai wani interview da kika taɓa cewa ke ba za ki dafa abinci ba.
Har yau bana dafa abinci. Ai dafa abinci ba wajibi ba ne a
Ya ai su kamar matan Hausawa suna ganin kamar mace ta yi aure, dafa abinci, gyara gado, gyara gado, dafa abinci, waye, all this kind of studies.
No, aure daban-daban ne. Shine nake gaya kaga ba aure daban-daban ne.
Now.
Kowa da level nashi. Shi yasa ɗazu na gaya maka mace da take aiki da wacce bata da aiki daban ne. Ni yanzu ina da daman da zan ɗauki ma'aikata ba tare da mijina ma ya biya ba. Zai zo ya ga abinci kala-kala, balle ina da restaurant har wajen gudana. Abinci wannan ba zai haɗa faɗa tsakanina da mijina ba. But na samu mijin da bai damu da na dafa mishi abinci ba. Zai sauka ya dafa min abinci na ce mishi ina jin yunwa.
Da kansa.
Da kansa. So ba wani abu ba ne. Kuma a yanzu haka idan har ya ce min yana jin yunwa, babu yanda za a yi wani ya dafa, zan sauka in dafa mishi. But ni ba mace ba ne da yau da kullum wai in yi safe, in yi rana, in yi dare. Ban yi ba kuma ba zan taɓa yi ba. Kuma Allah ya taimake ni na samun mijin da wannan abun bai dame shi ba. So kaga aure daban-daban ne. Akwai namijin da ba zai ci abinci ba sai matan shi. Ni kuma mijina zai ci a titi ma, zai tsaya ya saya biredi da coke ya sha.
To amma irin ke baki damu ba ya ci abinci a ko'ina kuma?
Ban damu ba wallahi.
Kina ga Eh, ai kin san in terms of soyayya ana ganin kamar a ce ba abincin wanda yake ci sai naki.
As long as ya ƙoshi shikenan. A'a, wancan ai wahala ce wacce so sai ina waƙa ci a waje ka dawo mu zauna mu hira.
Shi ma a
Kuma baya da damuwa gaskiya.
Masha Allah.
Yes, baya da shi.
To muna ranka ya daɗe, muna jinjinawa sosai. Allah Ubangiji ya ƙara danƙon soyayya.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara tsare ku.
Amin, amin.
To alhamdulillah, kamar yadda kika ɗauko bayanin in terms of yadda kike rayuwa da kuma yadda kuke da fahimta da mijinki sosai. Wannan abu ne mai daɗi kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane suke sha'awar rayuwarku da kuma yadda kuke tafiyar da al'amuranku. Amma in terms of relationship again, abin da ya sa na fi miki wannan tambayar saboda waɗanda suke kallon ki, musamman wannan interview ɗin da kika san da kika magana akan dafa abinci. Mutane sun samu different perspective, kowa da irin sharhin da yake. Kuma kin ga alhamdulillah yanzu kin ɗan buɗe abin in order. Akwai waɗanda za ki ga lokacin da suka yi aure daga gidan iyayensu, normally an samu wani ya aure su ba zai iya affording irin wannan responsibilities ɗin na ma'aikata ba. Ita kuma ta taso a gidansu Ta ga mai dafa musu abinci, mai kaza, mai shara, mai waye. Lokacin da ta yi aure, shi kuma as a starter, kin san aure wani lokacin, musamman na farko, akwai a lot of ƙalubale da challenges. Sai a zo a ka irin yan aikin nan, ta mata shigo da zancen ba za ta yi kaza ba, za ta yi kaza ba, sai ki ga auren ya lalace. Kina ga haƙuri ya kamata su yi ta gama fahimtar mijin, ko kuma kawai ta ci gaba da rayuwa irin yadda gidansu yake?
Ni ban san ko wannan hadisin sahihi ba ne ko ba shi ba, ban na san inda aka ce ka auri mace daidanka. Ka auri wacce ka ki auri wanda ida daidan gidanku ko ya fi gidanku. Akwai, I believe, I don't know whether it's authentic or not.
Bahaushe ma yana faɗa.
So a gaskiya fi sabilillahi, ka yi shekara a ce 24 a gidanku ana ciyar da kai, ana maka duk abin da ya dace, sai ki zo ki auri wanda baya da shi. A tunani na, kamun ku yi aure kin riga da kin san bai da shi. Kuma za ki sani kan cewa zai iya affording ko ba zai affording ba, idan ba ƙarya a cikin relationship ɗin, which yanzu is very rare. Mutum zai zo ya miki ƙarya din ya ga level naku, ya zo sai ya shigar da ke gidan sai ya nuna miki wani abu daban. But in tun a relationship ka gaya mata, ki ji, ni ba zan iya affording kaza ba, ok, na yadda, tunda ina son ka ni zan iya zama da kai in mana duka wannan abu. Kaga ai aure fa contract ne, yarjejeniya ne tsakanin mace da namiji. Allah ya yarda ku haɗu ku yi magana akan waɗannan abubuwan, ku ji sanin juna, menene zai faru, menene ba zai faru. Balle yanzu a wannan era da ake na courtship, mata suna courtship da maza, maza suna courtship da mata. So ya kamata tun kamin ki shiga ki san cewa za ki iya ko ba za ki iya ba. In har bai miki ƙarya ba, to kin san ko za ki iya ko ba za ki iya ba. In kuma bai miki ƙarya ba kika shiga kika ce ba haka ba, to baki daidai ba. Amma ni na san it's very difficult for macen da ta saba jin daɗi ta koma rashin jin daɗi a wayi gari, yau da gobe, yau da gobe zaman tare, dole za a samu akasi a cikin irin wannan abubuwan. An abu ne da in dai akwai soyayya za a iya gyarawa, amma in ba soyayya babu amfani ku zauna, ke kina shan wahala, shi yana ganin kaman o yana miki wani yana miki alfarma.
Alfarma.
So tun farko ne ya kamata a yi magana tun ana relationship, a san juna, ki san za ki iya ko ba za ki iya ba, shi ma ya san zai iya ko ba zai iya ba. So ina kira ga mutanen da suke neman aure da su zama masu gaskiya a tsakanin juna.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan ta'adda sun je masallacin Juma'a a jihar Katsina sun buɗe wuta kan mai uwa da wabi, lamarin da ya faru a ranar Juma'ar da ta gabata. Wasu gungun 'yan ta'adda masu tarin yawa sun kai mummunan farmaki a wani masallacin Juma'a da ke garin Ɗan Ali a ƙaramar hukumar Musawa ta jihar Katsina. Jaridar Punch ta rawaito cewa 'yan ta'addan sun je masallacin ne a lokacin da ake tsaka da gabatar da sallar Juma'a. Da farko bayan 'yan ta'addan sun riski masallatan suna tsaka da yin sallah, sai suka zagaye su. Bayan sun zagaye su ne kuma sai suka buɗe musu wuta ta ko'ina. Lamarin da ya sa dole masallatan suka tarwatse, kowa ya kama gabansa domin ya tsira da ransa. Sallar Juma'ar da bata samu ba kenan a wannan masallaci, domin kuwa masallatan kowa ya tsere, ba kuma a kai ga idar da sallar ba. Shafin Inda Ranka ya so jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina a kan lamarin, amma kuma har aka kai ga kammala rahoton ba a samu an ji ta bakin nasa ba.